Bismillahir Rahmanir Rahim. Dr. Jamal kashi na shida. Inna ta ce, "Wai likita, yau ka ɓata wa 'yar lele na rai, ka san ita ba ta son a ce mata yarinya. Son girma ne da Mero kamar gyambo, ai ta dinga kumbura kenan har sai na yi lallami." Jamal bai ce komai ba, dan shi ya tsani rigima ko shagwaba, abin yana ba shi haushi, dan shi bai iya lallaba mace ba, kuma a ganin sa duk mata haka suke. Hira suka dinga yi da Inna har da asar sannan ya tafi. Inna kuwa Jamal yana burge ta saboda yaron akwai natsuwa ga kuma hankali, san ba shi da raini. Uwa uba akwai ilimi na addini da na bakon, shi ya sanya take yi wa Meranta sha'awarsa, dan a ganin ta shine wanda ya dace da zai riƙe Mero da yadda da amana, dan da za ta iya da ta yi masa tayin jikarta, amma sai dai matar ta yi ba ta daraja, don a yanzu ba ta da burin da ya wuce ta ga Mero ta samu miji na gari kafin bayan ranta shine babban burinta a duniya, saboda a tunaninta in ta mutu Mero ba ta yi aure ba shikenan haka za ta zauna ita kaɗai ta rayu ita kaɗai. Gashi ta ki bawa samarin auren ƙofa balle ta cire ɗaya ta yi auren. Ita kuma ba ta son takura mata, don abin da ke damunta ma kawai ya ishe ta. Allah ka kawo mana agaji. Haka rayuwa ta cigaba da tafiya, yau daɗi gobe maɗaci, kuma ina tafiyar da rayuwata yanda nake so, sannan ban ba wa kowa ƙofar hira da ni ba, balle har son shi ya samu muhalli a zuciyata ba. Duk da dama samari daban-daban, 'ya'yan manya da kuma manyan 'yan kasuwa, samari haɗaɗɗu wanda suka amsa sunansu, suna nuna muradinsu a kaina, amma firgina na ki bada fuska, dan ni a ganina wani abina suke so, ko kyawun fuskata ko kyawun surata. Ai mutum ɗaya ne ya so ni tun bai ga kyan fuskata ba kuma bai ga kyan surata ba, ya ƙaunace ni tun ina JS3. To me yasa wasu daga baya za su dinga bibiya ta kawai don sun gani kwatsam? So dai na yi ta sau ɗaya, zuciya kuma tuni na mallaka wa mutum ɗaya wanda ruhi ba za ta taɓa mantawa da shi ba, Yaya Kabir kenan. Jamal dai ya zama ɗan gida yanzu, don yanzu kusan yininsa a gidanmu yake yi, sannan wani lokacin yakan kawo mominsa su yi ni da inna ta suna hira. Momin Jamal tana sona sosai, idan ta zo gidanmu sai dai ina kusa da ita za mu yi hira, kuma duka wani hidimanta ni nake yi mata har ta tafi. Mun dai zama tamkar wasu 'yan uwan juna. Momin Jamal ta yi ta yi da ni na dinga kai mata ziyara, amma sai nake fakewa da ina zuwa wurin aiki, sannan kuma lokacin weekend ina taya inna ta zaman gida da kuma wasu aikace-aikacen. Bata taɓa fushi ba kuma bata fasa tambaya ta ba. Tsakanina da Jamal kuma dai kamar kullum ne, banda gaisuwa babu abin da yake shiga tsakaninmu. Sai kuma wani lokacin inna ta dinga saka ni a hirarta ko ta dinga bashi labarin yarintata, shi kuma sai dai ya dinga ɗan murmushi. Ni ko zuciyata kamar ta fashe dan takaici. Kawai inna ta dinga tona wa mutum asirinsa a raina sa, shi yasa sau tari daga ta fara ire-iren maganganun nan zan tashi na bar wajen. Ita kuwa inna gari take yi ta haka za mu saba da Jamal in tana sako ni cikin hirarsu. Jamal yakan yi wa inna alheri sosai, kamar kayan abinci ko kayan marmari ko suturori masu kyau da tsada, amma inna ta ki amsa, kuma ta gaya masa babu abin da na rage ta da shi, don haka ya bar wahala haka. Sai da Jamal ya da gaske kafin ta saki jiki da shi sosai, ta fara karɓar abin hannunsa, domin inna ba ta da kwaɗayi da son abin duniya, kuma kullum nasiha ta gare ni kenan: "Me ki guji abin hannun mutane, duniya za ta soki, banda son zuciya da son duniya. Kar ki zamto kullum mai karɓa ba mai bayarwa ba." Nasihar inna kenan. Yau ya kasance Asabar, ba aiki, sai na ce wa inna zan je wanke wanke kaina a salon, amma ba zan daɗe ba. Na yi mata sallama na fice. Na wanke kaina na dawo, ina shiga farfajiyar gidan na hango wannan mayyar motar nan ta ƙirar Benz. Na tare baki na ce, "Dan iyayen nan ya zo yanzu, mutum ba shi da kataɓus kuma ya dinga wani gadara kamar gidansu, gashi ya dinga yi wa mutum kallon bakwai saura kwata." Na ja ƙaramin tsaki sannan na saka kaina a cikin gidan. Sallama ne amma shiru, motsin mutum na ji a kicin, sai na yi hanyar kicin ɗin. Ya gana na gani tana wanke-wanke. "Ya gana, sannu da aiki." Ina ta sallama shiru kamar ba kowa. Da sauri ya gana ta jiyo tana murmushi ta ce, "La anti, kin dawo? Wallahi hankali na yana kan aikin nan ne shi ya sanya." Na dan taɓe baki na nace, "Ya na ji gidan shiru? Na ga babu kowa a falo, kuma na ga motar mutumin can a waje." Na nuna wajen da baki na. A take na ga fara a fuskar ya gana ya kau, kuma muryar ta ya fara rawa kamar mai shirin kuka. Tuni gumi ya fara karyo min. "Anti, bayan fitan ki ne ina ta yanke jiki." Ai ban bari ta karasa magana ba, na juya da gudu na nufi ɗakin inna. A bakin ƙofa na hango likita Jamal yana gyara wa inna mayafin rufuwanta, ita kuwa inna numfashinta sai sama da ƙasa yake yi. Da gudu na ƙarasa bakin gadon na rungume inna ta ina kuka kamar an ce da ni ta mutu ne. "Inna, ki rufa min asiri, kar ki mutu. Allah gata na ne, ke ne gata na. Wayyo Allah na." Jamal tsayawa ya rasa me zai yi mata ta yi shiru. Gashi shi bai iya lallashi ba, sannan gashi kukan yana taɓa wani ɓangare na zuciyarsa, kuma ya rasa me dalilin hakan. A hankali cikin nutsuwarsa ya ƙarasa bakin gadon, ya rasa me za ya ce mata. Kusan mintuna sa 3 yana tsaye yana.
Kallanta tana gunjin kuka. Can dai yayi ta maza ya ɗan duka ya kama kafaɗarta, ya miƙar da ita tsaye, sannan ya juyo da ita tana fuskantar shi. Ni kuwa banda kuka babu abin da nake yi. Na daga manyan idanuna da suka rine zuwa ja, na saka hannuna duka biyu na riƙe wuyan rigarsa. Cikin kuka na ce, "Dr. Jamal, you have to do something please, and if she die, I want to forgive you, I swear." Har cikin ransa ya ji wannan magana tata. Wani abu mai tauri ya haɗiye, sannan ya riƙo hannunta da ta riƙe shi, ya ce cikin ƙasa ƙasa da murya, "Hey, waye ya gaya miki za ta mutu? Hmm? Ki daina kuka please, yanzu tana buƙatar hutu, kuma kukanki zai iya tashe ta, kin ji ko?" Gyaɗa kaina ne alamar i, sannan kukan nawa ya tsaya cak kamar an sa min birki. Kuma ba komai ba ne bai sa ni yin shiru ba illa wannan murya ta sa mai kashe duk wata na'ura ta jikin mutum. Gashi kuma ya sanya daradaran idonsa cikin nawa. Ai dole na sanya wa kuka na birki. Na sake shi, na koma gefen gadon da inna take, na zauna ina sharar kwalla. Wayoyina da na zubar a ƙasa tun farkon shigowata, Jamal ya ɗauka ya yi danne danne, sannan ya miƙo min ya ce, "Ga nan ba na nan, kowane abu zai iya faruwa, dan you can call me." Na karɓi wayar ina dubawa, daga har yayi saving da Dr. Jamal. "Goodbye," ya ce min, ya fice ya bar na tunanin wasu al'amura. Tun fitar likita na ƙura nambar sa ido, ina ta karanto layin a zuciyata, ina jujjuya wayan a hannuna. Zuciyata fal cike da tunanin Jamal. Wani lokacin in yana wani abun, sau tari kamar Yaya Kabir, har maganar su da nuna isa da ƙasaitar su iri ɗaya, gentleness nasu iri ɗaya ne. To ko shi yasa nake jin wani abu a raina in na ga Jamal? Ajiyar zuciya na ji inna ta sauke da ƙarfi, numfashinta yana kai da kawowa. Can kuma sai na ji ta tsaya. Da azama na juyo na riƙe hannunta, tuni hawaye sun fara sintiri a fuska na. Na girgiza ta, "Inna, inna, inna, cikin ne? Inna, ki tashi dan Allah." Cikin muryar kuka nake magana. "Mai lafiya ta kalau fa, me na kuka? Share hawayenki maza, bana son ganin su," ta faɗa tana murmushi. Na sa bayan hannuna na goge ido na, sannan na ce, "Inna, kin tsorata ni, zuciyata har ta karaya. Bari na ɗauko miki abinci da magani ki sha, kar ki barci." Gyaɗa min kai ta, ni kuma na fita da sauri na nufi kicin ɗin. Na tadda ya gana ta gama aikin ta, tana sauri ta tafi gida dan magariba ya kawo kai. Nan muka yi sallama ta tafi gida. Na ɗebo abincin a plate, jollof ne na taliya wanda ya sha bandan kifi da dangin ganye irin su karas da cabbage da su green beans, sai kamshi yake yi. Na ɗebo ruwa a cup na kai ɗakin inna, na tadda ta har ta yi alwala tana zaune kan sallaya. Ajiye abincin na yi a kan ƙaramin stool na ɗakin, sannan nima na shiga toilet ɗin inna na yi alwala. Ina fitowa na ji an fara kiran sallah. Tare da inna muka yi sallah, sannan muka yi addu'a. Na miƙe na kawo inna abincin gabanta, na ɗauko mata magungunanta na sa ta a gaba. Sai da ta ci kusan rabi sannan na bata magani ta sha. Muka fara hira kaɗan kaɗan. A cikin hirar ne na ji ta ce, "Mairo, na yi wa Allah godiya kuma kan yi masa nake da ya haɗa ki da miji irin wanda nake miki addu'ar samu tun farkon zuwan ki duniya." A razana na ɗaga ido na na ce, "Inna, miji kuma? A ina yake? Ban san shi ba." Kwarai da gaske, miji kuwa na nuna wa sa'a dan ɗan gaske wanda samun irin su mai gagarumar sa'a kuma jaruma, amma in lokaci yayi zaki gan shi kuma zaki na faɗi maki. Mero, ina so ki zama jaruma, ki jure duk rayuwa da kika tsinci kanki a gaba, mai daɗi ko akasi. Kada ki bari abin da zaki iya yau ki ce sai gobe, hakan yana kawo da rabon wani. A duk abin da zaki, Mero, ki zama mai ƙarfi kuma mai gaskiya. In kin an aure, ki yi wa mijinki biyayya, kuma wannan ƙudurin da kika ɗauka a kan mahaifinki ina so ki sauke shi. Ban yarda ba, Allah ma bai yarda ba. Sannan ko da Kabir ne autan maza, kin rabu da shi har abada, amma ki zamto mai yafiya ba mai ɗaukar fansa ba. Sannan ina so ki kula da kanki. Tashi, an kira isha'i, mu yi sallah mu kwanta. Hawaye ne ki ta zubowa a idona, na rasa inda maganar inna ta dosa. Tashi ne muka yi sallah, na fita na rurrufe ko ina, na dawo ɗakin inna, na tadda ita har bacci ya ɗauke ta kan gado. Na tsallaka bayan ta na kwanta, amma na kasa baccin. Maganganun ta ke yawo da juyi a kwanyata. Abin da ya fi ɗaga min hankali ma shine wai in na samu miji, to a ina? Sai tsakar dare sannan bacci ya ɗauke ni. Jamal kuwa tun zuwansa gida Momi ta kasa gane kansa, ta yi masa tambayar duniya ya ce ba komai. Da ƙarshe da ya ga hankalinta ya tashi ne sosai sai ya ce mata kansa ne ke ciwo amma ya sha magani. Raka shi har ɗakin sai kwanta, sannan ta kashe masa wuta, ta rufe ƙofar ɗakin, ta nufi nata side ɗinta. Juyi yake ta yi ya kasa bacci. Daga ya rufe idonsa zuciyarsa za ta hasko masa lokacin da Mero take kuka. Da ƙyar ya samu bacci ɓarawo ya ɗauke shi. Ƙarfe 4:30 daidai cikin barci ya ji wayarsa yana ringing. Da ya ɗaga ya ga new number, da har ba zai ɗaga ba, sai dai can ya ce kar kuma emergency case ne. Idonsa a rufe ya ɗauka ya ƙara a kunnensa. Zumbur ya miƙe ware idanunsa don jin muryar da ba zai taɓa mantawa ba duk da ma kuka ake yi. "Likita, ka zo, inna za ta mutu." Shikenan abin da ake maimaitawa. Da ƙyar ya tattaro nutsuwarsa ya ce, "Gani nan." Ya kashe wayar, ya zari car keys ɗin nasa ya fice daga gidan. Tsaban makaɗuwa ko maminsa bai yi wa sallama ba.
Yana isa gidan bai zarce ko ina ba sai ɗaki Inna, inda ya tadda Mairo sai kuka take yi. Ta kifa kanta jikin gadon da Inna take kwance. Can ƙasan makoshi ya ce mata, "Excuse me, bari na duba ta." Sai sannan ne na san ya shigo ɗakin ma. Da sauri na matsa gefe na ce, "Likita, do something please, ina kuka." "Sannu Inna," ya faɗa cikin muryar tausayi. Ya taɓa jikinta ya ji da zafi rau. Ya ce, "Inna, bari mu je asibiti don treatment a gida ba zai yiwu ba." Ji yayi Inna ta riƙo hannunsa ta fara magana cikin muryar majinyaci. Ta ce, "Likita, ga amanar Mairo na baka. Allah gatanta, kai ma gatanta. Ba ta da kowa a duniya yanzu sai kai likita. Ka kula da ita, Allah zai taimake ka likita." Ta dube ni ta ce, "Ki yi biyayya Mairo, ki kama kanki." Wani irin shakuwa ta yi da ƙarfi, sai kuma muka ji ɗib ta ɗauke wuta. Da sassarfa na ƙarasa wajenta na ce, "Inna, ba na son irin wannan magana, ki daina." Na fara jijjiga ta amma me, jikinta duk ya shika. Na dubi likita da idona da suka yi ja na ce, "Duba ta gani, kamar ta samu bacci ko?" Shi kuwa tun lokacin da ya ji ta yi wannan shakuwa ya san Inna ta riga mu gidan gaskiya. Duk jikinsa ya yi sanyi, kafarsa ta sake, da ƙyar ya samu ya janyo bedsheet ya rufe mata jiki har fuskarta. Ina ganin haka na san abin da ya faru. Nan na juwa na ɗauka na na riƙe kaina da hannuna duka biyu. Ganin haka ya sa Jamal saurin riƙo ni jikinsa a gudun kar na zube ƙasa. Kuka na sake sosai ina dukan ƙirjinsa da ya yi min rumfa da duk iya ƙarfina, amma ko gezau kamar ba bai san ina yi ba. Sai ƙara riƙe ni da yayi sannan ya yi magana kamar mai yin raɗa. "In har wannan dukan nawa da kike zai sanya ki samu relief, to wallahi zan iya tsayawa har lokacin da zaki wuce." Wani ƙara na saki, daga nan ban san inda kaina yake ba. Ganin na suma ya sa Jamal kiɗimewa ya fita hayyacinsa gaba ɗaya. Tallafo ni ya kwantar da ni kan kafet ɗin tsakiyar ɗakin. Hannunsa na rawa ya zaro wayarsa daga cikin aljihun wandonsa. Lambar momin sai ya fara dialing. A lokacin momi ta yi alwala. Don an fara kiran asalatu tana kici ne ya saka hijab ɗinta ta ci wayar tana ruri. Karasawa ta kan side drawer ta ɗauki wayar don receiving tare da mamakin waye mai kiranta da asuba. Ganin mai kiran ne yasa ta yi saurin picking. "Jamal, lafiya dai ko? Ko da ciwon kan ne ya matsa na fito mu tafi asibiti?" Bai iya bata amsa ba illa gyaran murya da ya sana ya ce, "Mommy, ki sa direba ya kawo ki gidan Inna yanzu please." Bai jira me za ta ce ba yayi hanging ɗin wayar. Cikin kiɗimewa Inna ta ƙarasa sanya hijab ɗin nan sannan ta fito ta nufi parking lot. Da kanta za ta yi driving yau. Mai gadi ta yi wa horn ya buɗe mata gate ta fice yana mamakin me ya faru da har Hajiya ba za ta bari zuwa da safe ba. "To Allah ya sa dai lafiya," ya faɗa ya koma ɗakinsa. Mommy driving take yi tana mamakin yaushe Jamal ya fita, sannan me ya faru a gidan Inna da har Jamal ya ce ta je yanzu. Jamal kuwa yana gama waya da mominsa yayi sauri ya fita don samo ruwa. Wani ƙofa ya gani da alama ƙofar kicin ne, bai wata wata ba ya buɗe ya shiga. Direct fridge ya nufa ya buɗe ya ɗauko gorar ruwan faro ya dawo ɗakin da nake kwance, duk jikinsa na rawa. Durƙusawa ya a gabana ya buɗe gorar ruwan ya zuba a hannunsa yana yayyafa min a fuskata. Wani wawan ajiyar zuciya na sauke sannan na buɗe idanuna a hankali. Ta yana ganin dishi-dishi har gani na ya washe sosai. Sauke ido na ne kan fuskar Jamal da ya durƙusa a gabana kamar mai neman gafara. Ƙura masa ido na kamar mai karanto wani abin a fuskansa. Sai sannan kwakwalwata ta fara tariyo min abin da ya faru. Zumbur na miƙe na nufi bakin gadon Inna na yaye abin da Jamal ya rufa mata ɗazu. Kamar ka ce Inna ta amsa maka, gashi ta ƙara wani haske, fuskar ta tamkar mai murmushi. Tuni idanuna suka fara zubar da ƙwalla. Rungume gawar Inna na ina rizgar kuka kamar raina zai fita. "Shikenan Inna, kin tafi kin bar mai ranki. Yanzu duk alƙawarin da kika min ya tashi a tutar babu kenan. Kin tuna lokacin da na rasa kan kowa nawa kika min alƙawarin zaki zama uwata da ubana da dangina? Kin tuna lokacin da kike ce min za mu zauna tare kuma za mu rayu tare mu mutu tare? Me yasa kika tafi ba tare da ni ba? Me yasa biki gaya wa mutuwan ya ɗauke mu tare ba?" Jin haka yasa Jamal ƙarasowa ya sanya tafin hannunsa ya rufe min bakina dan ya ji na fara kaucewa hanya kuma hankalina baya kaina. Na ɗauko jajayen idanuna da suka yi jage-jage da hawaye na dubi Jamal da ya tsaye a kaina yana kallo na. Hannunsa yadda ya rufe min baki na riƙe na cire daga bakina sannan na riƙe gam cikin nawa na ce, "Jamal," har cikin ransa ya ji wannan kiran sunan nasa. "Me yasa zaka hana ni magana? Me yasa ba za ka bari na faɗi abin da zan ji sanyi a raina ba?" Ya katse ni ta hanyar sanya hannunsa akan bakin shi alamar na shiru. A hankali cikin nutsuwa ya fara magana. "Waye ya ce miki wannan ne zai sa ki ji sanyi? Ki yi tawakkali kuma ki yi haƙuri." Ya ɗan dakata yana tunanin me za ya ce mun, kuma dan shi bai iya rarrashi ba balle nasiha. Taye bakinsa ya ce, "Maryam, ki yi wa Inna addu'a kin ji? Ni zan je na yi sallah, ke ma ki tashi ki yi sallah. Yanzu mami za ta zo don na yi mata waya." Yana kaiwa nan ya fice abinsa. Mami ce ta shigo ta tadda ni kan sallah ina sallah ina mata ta samu guri ta tada iƙama. Ina idar da sallah na fashe da wani irin kuka mai ratsa zuciyar mai sauraro, wanda in dai da zuciya cikin jikinka sai ka ji tausayi na. Mami tana idarwa ta taso guri na.
Ta rungume tana tambaya ta me yake faruwa, dan ita bata sani ba. Nan na gaya mata rasuwar inna. Momi mutuwar inna ta jijjiga ta sosai, da a ɗan ƙaramin lokacin da suka yi spending da inna ta ji daɗin zama da ita, sannan ta ɗauke ta kamar mahaifiya, ga ta mutuniyar kirki wallahi. Nasiha momi ta dinga yi min masu ratsa zuciya har na shiru. Ta kama ta kwantar da kaina kan cinyarta, tana shafa kaina a hankali, tana min nasihohi masu daɗi. A haka Jamal ya shigo, suka ɗan tattauna yadda za a yi. Ni dai ina jin su, hawaye na bin gefen idona, ina kuma yi wa inna addu'a sa'a tafiya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ni mami ba nake muku fatan alkhairi.